محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله، يومنا رانا 28 ga watan Ramadan na shekarar hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda hakan ya daidai da 17 ga watan uku miladiya 2026. Alhamdulillahi, a wannan rana ce aka ce za a rufe tafsir wanda ake gabatarwa a wannan masallaci na zawiya mai albarka, zawiya ta Maulana Sheikh Musa bin Abubakar Mai Gayya, ko in ce unguwar Mai Gayya, wanda alhamdulillahi wannan shine karatu na 28. Muna fatan Allah ta'ala ya sanya mana gudunmawa a ciki, kuma Allah ta'ala ya amsa mana ya kuma ba mu ikon yin amfani da abin da muke karantawa. To alhamdulillahi, kafin a fara karatu, duk da cewa muna da ajandoji, to amma duk ajandar mu kowace iriya kafin zuwan malam. Idan malam ya zo, kowace ajanda ta koma zuwa gare shi, sai abin da ya ƙarasa da shi kuma ya addu'o'i kamar yadda aka saba a kowace shekara. Alhamdulillah, muna gode wa Allah madaukakin sarki gaba ɗaya mu mutanen zawiyar nan bisa gudunmawar Ubangiji da yake da ya ba mu, yake ta ba mu ma shekara da shekaru cikin al'amuran mu gaba ɗaya. Ba zan manta da dattawan mu masu albarka, iyayenmu, wanda addu'o'insu da su muke da bazar wannan addu'o'in muke rawa duk inda muke tsuyawa, kuma da lamun cewa ta Ubangiji bisa addu'o'insu da kuma fatan alkhairinsu muke ta cimma manufofin al'amuran da muke sawa a gaba. Alhamdulillah, Allah ya ƙara musu lafiya da tsawon rai mai albarka. Sannan kuma malamanmu gaba ɗaya, tun da kan malamin da ya fara koya min alif an baki waw zal, shine wani zai mamaki yadda faɗi ko shak Malam Musa mai gayya, ƙwarai da gaske kuwa. Daga nan kuma wanda da ni da abokina Malam Ibrahim, wanda aka fi sani da Auliya, ba zan manta ba ma karatun babbaku da aka yi mai sai ya wanke sabo, an gane ko? Da ya wanke sabo sai yake sai kuma shi malam sai ya sake rubuta mai wanda ya wanke din, sai ke cewa to shi wannan tsohon bai iya karatu ba, ya wanke rubutu kuma an maimaita mai wanda aka sake wanda shi ya iya kuma ya wanke. Allah ta'ala ya mashi gafara, Allah ya mashi rahama, Allah ta'ala ya kada jaddada mashi a karama ta barzau. Da Malam Abdulsamad wanda aka fi sani da Malam Dangule, wajen shi muka ci gaba da haruffa, da kuma malaman Hizbur Rahim da yawa cikinsu. Lokacin da mahaifina ya kai ya damka ni a Hizbur Rahim, ba zan manta ba da wata kanwatawa, amma yaya ce ta fara hajji, yaya ta biyu, an gane ko? Ni kuma kanwata ce, kun san na girme kenan da yawa. An kai mu Hizbur Rahim, kuma na san na yi abubuwa da yawa a Hizbur Rahim. Allah ya saka wa malamanta alkhairi, Allah ya ji kan halifa, Allah ya ƙara jin da mashi rahama. Sannan kuma Alaramma Malam Husaini, wanda wajen shi na haddace hizib kusan 30 na Alƙur'ani mai girma, shi ma Allah ta'ala ya saka mashi da alkhairi, Allah ya ƙara jaddada mashi rahama. Daga nan kuma akwai malam namu wanda shi duk komai ma gaba ɗaya wajen shi aka yi, da ƙarishin haddar da satu da gyaran komai, har ruwayar Hafs ɗin nan kusan gungun shi na karanta ta duka ma gaba ɗaya, da sauran karatukan da wanda aka yi su ba masu yawa ba, amma dai muna fatan Allah ya sanya masu albarka, To duk wajen malam ne aka samu waɗannan al'amura. Allah ta'ala ya ƙara mashi rayuwa mai albarka, ya kuma ja mana kwanansa, ya ƙara mashi lafiya, ya biya mashi bukatun shi na alkhairi. Da Sheikh Malam Ibrahim Zilani da Sheikh Malam Aliyu nan ƙaramar zawiya, duk waɗannan malamai na ne, Allah ya saka musu alkhairi. To alhamdulillah, bacin wannan godiya wadda aka faro ta tun daga Allah subhanahu wataala da kuma waɗanda alkhairin ya biyo ta wajensu, sai kuma waɗanda suka taimaka wannan karatuttukan da muke yi suke isa zuwa ga inda suke isa. Kaga mu dai muna zaunawa nan gun ana yin karatun ko, amma wasu daga jihohi na nesa ma, ta yiwu wasu ma daga wasu ƙasashen suna ji, ba don komai ba saboda albarkacin wasu mutane wanda ba mu muka sai masu data ba, ba mu muka sai masu wayoyinsu ba, ba mu muke biyan su ba. A'a, sun gamsu da sakamakon Allah ne suke sayan data da kuɗinsu, su zo kuma su ɗauka kuma su yaɗa. To yadda suka yi wannan ayyuka na alkhairi duka Allah ya san su. Allah ta'ala ya biya masu bukatunsu na alkhairi, duk suna da bukatu, Allah ta'ala ya lamunce musu, ya ƙara masu haske cikin al'amuransu. Da wanda suke ɗauki nauyi wajen sawa a rediyo, da kuma wanda suke kawo gudunmawa daban-daban iri-iri, wanda ba sai an ce wani ya bada kaza ba, wani ya tarbiya ni ya ban kaza, wani haka, ga su nan ba adadi, amma Allah ya san su. Kowa Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi gaba ɗaya.
Amin.
Wannan shine ajandar mu ta farko ta godiya ga waɗannan wanda su ne jigajigai. Sai kuma ajanda ta biyu, akwai ayoyi wanda za mu fassara zuwa ƙarshen sumuni daga kan watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. In mun kai su idan Allah ya kawo mana malam, to in Allah bai kawo mana malam ba, sai a yi bayanai kan yadda ya kamata musulmi ya mu'amalanci idin sallar azumin nan da kuma kwanaki 6 na cikin watan Shawwal, azumin su kenan. Da haka muna fatan Allah ta'ala ya sanya mana albarka, Allah ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Yadda ba zan manta da matasan zawiyan nan ba, su ma wajen sanya karatun nan a gidan rediyo sun yi namijin ƙoƙari sosai. Ba Majalisar Ahbab ne kaɗai ta sa karatun nan ba, matasan zawiyan nan su ma sun yunkura sosai. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, da masu kawo kayayyakin buɗe baki da masu albara, ga su nan iri-iri. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Da haka malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا.
Na'am.
لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila li kalimatihi wa huwa as-sami'ul alim. Wato wannan aya, malaman tafsir abin da suke cewa tana daga cikin ayoyin da suke gwada cewa Alqur'ani ba zai canzu ba ko da mutum duk irin hikimar da ya sa ko makirci wajen ya musanya Alqur'ani, ba zai iya ba. Kowaye shi kuma, duk ikon shi a ban ƙasa, duk makircin shi, duk dabarar shi, duk irin kutun gwila da zai shirya ya canza Alqur'ani ta hanyar ƙari ko rage, ba zai iya ba. To wannan aya tana daga cikin wanda ke nuna haka. Allah ta'ala ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Kalmomin Ubangijinka sun cika sidqan, a wajen gaskiya, babu ƙarya cikin Qur'ani ko ɗaya. Sawa'un a cikin labaran da ya ba da na baya, kamar irin su labaran Adawa da ƙaumu Nuhin da Samud da Ashabul Aika da sauransu, duk abin da ya faɗa gaskiya ne, shine sidqan din. Sannan kuma labaran da yake badawa na al-akhbarul jariya, wannan al-akhbarul madiya ke su ne waɗancan.
Al-akhbarul jariya kuma labarai waɗanda suke gudana a lokacin sauka alƙur'ani, to su ma na gaskiya ne, kamar labaran munafikai da irin maganganunsu. Za ka ji irin su yaquluna la in rajana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azz minha al-azal wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi da sauransu. Wa minhum man yaqulu uzalli wa la taftinni. Duk abin da suke faɗa wanda Alkur'ani yake ba da labari da gaske ne. Har ma wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da Allah ta'ala ya tona mai asiran wasu munafikai, ya zo ya same su a masallaci suna zazzaune, abin yayi yawa, sai ce kaiwa tashi ka tafi, kai munafiki ne. Sai mutum ya rage fuskar shi ruju, ya ruga ya tashi. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ci gaba da tattada su. Da haka Alkur'ani dai labarin shi na baya da labarin shi wanda ke gudana da labarin abubuwan da za su zo nan gaba da yake ba da labari duk gaskiya ne. Shine wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Sannan kuma adalci ne Alkur'ani, duk hukuncin da ya faɗa adalci ne, babu zalunci a cikin Alkur'ani ko ɗaya. Kuma duk wani hukunci na Alkur'ani bai gaza cimma manufar yin shi. An gane ko? Duk canjin zamani, jujjuyin zamani, ai kaga yanzu da yadda ɗan adam ya kai da ƙwaƙwalwa, aka taru ba mutum ɗaya ba ma, farfesowa ne wata tsiya, duk suka gama rubuce-rubucen constitution, nan da 'yan shekaru sai ka an ce sai an canza kuma, saboda zamanin ya canza ta yadda in ake amfani da abinsu ba zai ba da fa'idar da ake nema ba. To shi Qur'ani bai da wannan, shi ya cika tsaf, sidqan wa adla. Ina maganan labarai abubuwa masu zuwa, ai nan ne za a gane gaskiyar abu. Misali, Allah ta'ala ya ce bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, ghulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibu fi bil isnin. Wannan daular Farisa ta ci daular Rum a zamanin manzon Allah. Qur'ani ya ba da labari ya ce su ma nan gaba za su rama cikin shekarun da ba su kai 10 ba. Sai da na Abubakar, saboda ya san gaskiya Alqur'ani, ya haɗa rihan, kamar a ce gasa, da shi da wani arne, cewa in sun ci nasara a yi ɗan shekarun da Ƙur'ani ya faɗa, shi arnan zai ba shi kaza. In ba su ci nasara ba kuma, shi kuma sai na Abubakar zai ba da kaza. To kuma haka din aka yi cikin 'yan shekaru kaɗan ɗin yadda Ƙur'anin ya ba da labarin. Haka waɗancan Rumawan suka ci galaba akan Farisa, wanda Allah ya ce wa yawma izin yafrahul mu'minun. A wannan rana mu'minai irin su Abubakar za su yi farin ciki, sun ci gasan nan na tabbatar da gaskiya Alƙur'ani. To wannan shi ne Alƙur'ani mai girma, duk abin da ya faɗa. Kuma malamai sun ce haka nan ma fil wa'd wal wa'id, duk abin da ya faɗa na alƙawarin rahama da narkon azaba yana nan zuwa. Allah ka sa mu ga rahama, Allah ya kare mu daga azaba. Amma duk abin da Allah ya faɗa na rahamomin aljanna da ni'imomin cikinta da kuma yadda gine-ginenta suke na zinari da na lu'ulu'i da matazan kai na zinari da bishiyar da ke fitar da kayan ado iri-iri irin su agogo da suturar sawa da takalma da huluna, duk Ƙur'ani abin da ya faɗa na 'yan aljanna ba za su iya ba sa yin bawali ko bayan gari, duk da gaske ne. Haka nan wuta, duk azaba da kaji an faɗa cikin wuta ba kurari ba ne, da gaske ne. To shine ma'anar wa tabbar kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila li kalimati. Allah ta'ala ya ce babu mai musanyawa da kalmomin Allah. Wannan kalmomi na Allah na Alkur'ani babu mai musanyawa a gare su. Malamai masu lissafi sun ce kalmomi Alkur'ani mai girma, kalmominsa sun fi 77,000 da doriya. Kalma ɗaya, kamar alhamdu kalma ɗaya ce, lillahi biyu, rabbu uku, al'alamin huɗu, sun kai 77,000 har da ‘yan mutsamutsai ma a sama. Allah ka ba mu albarkacinsu, kuma saboda su Allah ka biya mana dukkan bukatunmu, Allah ka yaye mana dukkan damuwa ta duniya da ta lahira.
آمين.
Wa huwa samiul alim, Allah shine mai ji ga dukkan maganganun da bayi suke faɗa, al'alim, sannan kuma masani da dukkan halayensu na zahiri da na baɗini har da taɗin zuci. Idan kana yi, Allah ta'ala ya sani, sai dai rahama ta Allah, duk abin da baka furta ba, baka aikata ba, to Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allah ta'ala ya yafe mutum wannan abu. Ko yadda kai da juya ba zuciyarka, duk girman kalma ko ta kafirci ce, in dai bata zo harshe ba, gaba ba ta yi aiki da ita ba, to an yafe mana. Shi ne ma'ana rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, ko mantuwa ma ko kuskure. Shi ko wancan maganar da na faɗa shine faɗan ma'aiki, inna Allah tajawaza li an ummati al khada wan nisyana wa mastukrihu alai. Akwai ruwaya da ke zuwa da wa ma waswasat bihi anfusa, da abin da zukatanta suke mata waswasi da shi, da Allah ta'ala ya yafe mana. To Allah ta'ala mun gode, Allah mun gode, Allah ya ƙaro mana falalarka. Wa in tuɗe
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله.
Na'am.
إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa in tuɗe aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa zanna wa in hum illa yakhrusun. Wa in tuɗe aksara man fil ard, ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, idan ka bi wa mafi yawancin mutanen da ke ban ƙasa, mai tafsir Jalali ne sai ai al-kuffar, kafirai ake ne, saboda lokacin da Qur'ani yake magana su ne mafi yawanci a duniya. Wasu malaman kuma, kamar yadda ya zo cikin tafsirin Sayyid Qutb na Fi Zilalul Qur'an, ya ce ma'anarsa ko duk kowane zamani ma kafirai sun fi yawa. Yace kuma Qur'anin ne yake ba da, walakin aksarun nasi la yu'minun ko. Sannan a da yake cewa ayan nan ta cikin suratu Yusuf, wa ma aksarun nasi walau harasta bi mu'mini. Mafi yawancin mutane, duk yadda ka so haka ya Rasulullahi, mafi yawancin su ba masu imani ba ne. Kuma za ka irin su fa qalilan ma yu'minun ko, cewa bayina kaɗan ne masu yin imani. Da ka shi Sayyid Qutb a cikin Fi Zilalul Qur'an ya ce ko da wani zamani ake nufi, duk idan ka ce musulmai da arna, arna sun fi yawa, masu gyara da mabannata, mabannata sun fi yawa, masu kirki da marasa kirki, marasa kirki mun fi yawa. An gane ko? Haka duk abin da za ka yabo. Yanzu misali Alƙur'ani mai girma, duk da cewa alhamdulillah ga mahaddata suna shigo ta shigowa gurin nan, amma yanzu aka ce mai mahaddata su tashi, da wanda mahaddata da wanda ba mahaddata ba, waɗanne suka fi yawa? Wanda ba mahaddata ba ko? To haka duk wani abin da yake na gaba za ka iske masu abin kaɗan ne. An gane ko? Yanzu girman garin nan sarki guda nawa ne? Ɗaya ko? To saboda haka masu imani yan kaɗan ne saboda darajar su a kan ƙasa. Wa in tudi aksara man fil ard, idan ka biye wa mafi yawancin waɗanda ke ban ƙasa, ka ce ra'ayinsu za ka bi, yudilluka an sabilillah, to ƙarshe za su batar da kai ne daga hanyar Allah. Da haka akan lura da ƙala Allahu ƙala Rasulullahi wajen yin abin da mutum ya sa a gaba, ba wajen mutane da yawa suna yi ba ni ma sai na yi. Wannan ba hujja ba ne. Akwai wani mai faɗa da yake cewa ka bi hanyar gaskiya, kada ƙarancin masu shigarta ya sanya ka guje ta, kuma ka kauce wa hanyar ƙarya, kada yawan jama'an da suke shiganta ya ruɗe ka ka bi su. Kar ka yi haka. Imam Ali dan Abi Talib Allah ya ƙara mashi yadda, yana cewa kun kama kunta wala takun kama yakununa. Ka ji maganar manya ko? Yace in dai gaskiya kake bi, ko ka zo ka iska duk mutanen garin ku ba sa bi, tsaya kanta kawai, zama yadda ka zama ɗin nan, kar ka zama yadda suka zama. Kaga kamar ya fassara wannan ayar, wa in tuti aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah. In ka biye wa mafi yawancin waɗanda suke ban ƙasa, to za su batar da kai ne daga hanyar Allah. Hanyar Allah an ce ma'ana addinin Allah. In yattabi'una illa zanna, ba sa bin komai sai dai zato wanda suka gada daga iyayensu da kakanninsu. Wa inhum illa yakhrusun, su ba komai suke kai ba face suna yin ƙarya ne kawai. Me asalin kalmar alkharsu a luga arabiyya? Luga arabiyya alkharsu shine at-takhmin, an gane ko? Wato wal hars, hasashe da kintase, asalin kalmar kenan. To amma sai ya tabbata ana amfani da ita wajen kalmar ƙarya. Akwai ma inda Allah ta'ala yake cewa qutila al-kharrasun, Allah an ci maƙaryata, al-kharrasun. To wannan shine wa inhum illa yakhrusun. Inna rabbaka
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Na'am. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna rabbaka huwa a'lamu biman yadhillu ko an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin. Hakika inna rabbaka, hakika Ubangijinka, kaga da manzon Allah yake ko, amma kuma ai mu ma ubangijin mu ne. To amma dan gane cewa yadda Muhammad al-Bukhari ke faɗa, fa anta babullahi ayyu mri'in atahu min ghayrika la yadkhul. Shi manzon Allah shine in yayi magana yana yin magana da yawun halittun Allah gaba ɗaya. Shine kuma ƙofar da Allah ya sani duk wanda ya je yana so ya shiga fadar Allah ba ta ƙofar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, to ba zai shiga ba. Wallahi sakamakon shine at-tardu wal bu'd. Za a kore shi yayi nisa da fada, ba zai shiga cikin fada ba. Haka Allah ta'ala ce lalle Ubangijinka, tare da cewa mu ma ubangijin mu ne, amma sai Allah ta'ala yayi magana da annabi shi kadai. Huwa a'lamu man yadillu an sabili, shine fa ya san wanda ke bacewa daga hanyarsa. Su daina ma barazana wai su ne kan addinin Annabi Ibrahim. Ka san shi wa magana ba ita ce ba hukunci ba, aiki shi ke gwada ya mutum yake, ba yadda yake faɗa ba. Ba kullum yasa muke so Allah ya gyara mana zakatanmu ba. Na'am, a shigo da abin ba saboda wannan ba ne. Idan magana ne ke hukunta mutum, ai yanzu Fir'auna da yana aljanna, tunda ya ce inni ko amantu ko billazi amanat bihi banu Isra'il, ya ce wa ana minal muslimin. To da Allah Fir'auna wannan abin da ya faɗa da shi ya rayu? Ba da shi ya rayu ba. Sai Allah ta'ala ya maida mai martani ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, tunda aikin shi bai yi daidai da maganarsa ba. Amma kuma gefe guda akwai Annabi Yunus, wanda a cikin cikin kifi yake ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minas zalimin. Kaga minas zalimin, annabin Allah ne yake cewa inni kuntu minas zalimin, amma sai Allah ta'ala ce fajtabahu rabbuhu faj'alahu minas salihin, saboda ai aikin shi a nan waje dan ya faɗa. Wancan minas zalimin yana faɗin shi ne saboda tawabu, amma sai Allah ce a fastabahu rabbuhu faj'alahu minas salihin. Da haka Allah shi yana sanar da wanda ya bace daga hanyar sa, ba magana mutum ya ce shi ne shirye ba. Ko yanzu kar ka rudu dan ana ce ma kai dan bid'a ne, kada yake yadda kai bid'a kawai. Wanda zai dinga cewa dan bid'a ne sai ya ta faɗi, rage ma nauyi ma yake yi, shi ne bai sani ba. Haka nan kai kuma kar ko da jama'anka ana cewa ku ne masu bin sunna, to ka dai bi sunna. Sunan bin sunna ba shi zai fashe ka ba.
Illa bin sunnan na hakika shine wanda zai fanshe ka. Ko a wace firka kake, in ka bi sunnar Manzon Allah, kai ahli sunna ne. Ba wata ƙungiya bace mai suna wai ahli sunna. Kuma kowane ɓangare kake, idan kai bid'a, kai ne dan bid'a. A kowace ƙungiya kake, a kowace dariƙa kake, in kai bid'a, kai dan bid'a. In kai sunna kuma, a ko ina kake, kai ne ahli sunna a wajen Allah. Ina fata an gano wannan, saboda shi Allah ba da magana ake amfani ba, da aiki. A'a, ko allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum me ayyukum ahsanu amala. Ba ahsanu kungiyanci suna kaza ba, aiki. Wanda ya fi kyautata aiki shine wanda ya fi kyau daraja a wajen Allah. Allah ka ba mu ikon kyautata aiki. Sai Allah ta'ala ya ce wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah kuma shine mafi sani da waɗanda suke kan shari'a. Al'allamatu Sawi ya ce cikin wannan akwai kinaya wajen bayar da sakamako ga dukkan ɓangarorin guda biyu. Cewar ya san wanda ya yake ɓacewa hanya, ma'ana zai mai sakamakon ɓacewar hanya. Ya san waɗanda suke kan shari'a, ma'ana zai masu sakamakon shari'a akan tabarki. Allah ta'ala ka tabbatar da mu akan shari'a. Allah ka kiyaye mu daga zamewar diddigi. Na'am.
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Na'am. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa kulu mimma dhikra smullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minin. Ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah a gare shi wajen yankawa, in kuntum bi ayatihi mu'minin, in dai kun kasance masu imani da ayoyin Allah. Dalilin saukar wannan ayar, an ce mushrikai ne suka zo suka ce ya Rasulullah, ko ku ce ya Muhammad, za su ce su. Idan dabba ta mutu, wa ya kashe ta? Sai ce Allah. Shi mamakin ka kuma sai ka ce kuma kai manzan Allah ne, amma baka cin dabbar da Allah ya kashe, amma kana cin dabbar da kai ka yanka ta da hannunka, ko ka tura kare je kamo ta, ko ya kashe za a ci. Yanzu shi kuma wannan kana amfani da wannan, ya kenan? To bana ya isa ko? Alhamdulillah.
An tashi ne?
A'a, kai za ke zaman ka ba da bare an fahimci wannan ko? To alhamdulillah, ga malam ya iso, sai a tsaya mu ji abubuwan da za su kare.
To, ya dai tashi ya zauna ne. Ba sauro? Ba sauro gurin.
A shi ya tsaya.
To.
To wannan ai fa sanya ta za ta yi wata ibn wahala sa.
Ai ga nan kawai ake buɗa.
Na sai wannan.
Ta zauna, ta zauna ko?
Sai aya gaba ko?
To ba da za a yi ba? Eh?
Ko malam.
Ina ne ake sa? Ina kuke sa?
Mimma dhikra smullahi.
Aha. Ina kuke son ku kai mu je to. To mu je inda kake sa.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
To alhamdu a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khatimil anbiya'i wal mursalin.
Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Alhamdulillah, wannan aya da mai jan baki ya karanta, kafin a zo kan wannan, Allah subhanahu wata'ala ya ce fakulu mimma zikra smullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minin, ko?
Na'am.
Ku ci abin da aka yanka aka ambaci sunan Allah wajen yanka shi. In dai an ambaci sunan Allah, ku ci, matuƙar kun yi imani da ayoyin Allah din. To sai kuma ya ce wa malakum, to me ya same ku, me ya dalilin ku Allah ta'kulu mimma zikra smullahi, cewan ba za ku ci abin da aka ambaci sunan Allah wajen yanka shi ba? Ku ce an ambaci sunan Allah wajen yanka abu kuma ku ce ba za ku ci ba, me dalilin ku, me ya same ku, me hujjar ku? Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, gashi Allah ya riga ai ya rarrabe muku abin da ya haramta muku. Abubuwan da Allah ya haramta din, ai Allah ya rarrabe muku shi. Illa matsuratun bi, sai dai abin da kuka matsu kuka shiga halin lalura, shi ma aka ce ku ci haka nan. Allah ya ce hurrimar alaikumul maitatu wad-damu wal lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairi llahi bi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan nadiyatu wa ma akala sabu illa ma zakaytum wa ma dhubiha ala nusubi wa an tastaqsimu bil adlam zalikum fisqu. To su ma din da Allah ya haramta, Allah ya ce ba mu dora ai fi makmasatin ghaira mutajanifin li ithmin fa inna Allaha ghafurur rahim, ko? Shine illa ma urtum ilaihi din. To tunda Allah ya ga karanta mu ya fasara da bai muku abin da ya haramta muku, to kuma ya ce ku ci wanda aka ambaci Allah, to me yasa kuma ba za ku ci wanda aka ambaci Allah ba? Wannan tambayar kai ka je dai masu wata aƙida ake mawa, ko kamar da su Alƙur'ani yake sun ce kar a ci yankan wasu musulmi. To me dalilin su? Allah ya ce a ci yankan Kirista ma da Bayahudi. Saboda me? Saboda an san in dai sun bi ka'idar addinin su, sunan Allah za su kira in za su yanka. In kaga Kirista ya kira sunan wani abu daban, to ba addinin shi yake bi ba. Kaga Bayahudi ya kira sunan wani abu daban zai yanka, to ba addinin shi yake bi ba, wani shirman yake bi daban. Shi yasa Allah ya ce abin da suka yanka mu ci, abincin su ma mu ci, ko? To balle musulmi mai imani, mai sallah, mai azumi, mai zakka, ya yanka abu kuma da sunan Allah ku ce ba za ku ci ba, to mi addalilin ku? Wa ma lakum, me ya same ku, me dalilin ku? Ka gani, in dai a haramci kuke gudu, to ai Allah ya riga ya fararrabe muku abin da yake shine na haram, wanda aka yanka da sunan Allah kuma baya ciki. Ka gani, wa qad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma zurtum ilayhi. Allah ya ce kai mutane dai da rigima suke, wa inna kathiran la yadilluna bi ahwa'ihim bighairi ilm. Da yawa mutane da yawa suna bacewa, la yadilluna inji Warshi, ko? La yadilluna, suna bacewa. Hafsu kuma ya ce la yudilluna, suna batar da mutane. La yadilluna, suna bacewa su da kansu, ya zama fi'ili ne lazimi kenan. Suna bacewa bi ahwa'ihim, saboda bin soye-soyen zuci zukatansu, bi gairi ilm, ba da hujja, wata hujja ta ilimi ba. Yanzu duk musulmin da ya ce ka a ci yankan wani musulmi, in aka ce meye hujja, me zai kawo? Ba aya, ba hadisi, sai dai kirkire-kirkiren da aka koya mai kawai shi zai kawo, ko ba haka ba? To bigairi ilim kenan. Ko in ka ce la yadhilluna yana suna bacewa, ko kuma la yudilluna din duk zai ba da ma'ana, shi kuma wannan muta'addi ne, suna batar da mutane ba tare da ilimi ba. Wannan malin shi dalla ne, wannan kuma malin shi adalla, ko? To shine da yawan mutane suna bacewa saboda bin soye-soyen zukatansu ba tare da wata hujja ta ilimi ba. Inna rabbaka, lalle haƙiƙa ubangijinka, huwa a'lamu bil mu'tadin, ko? Shine yafi kowa sanin yan ta'adda masu shishigi wanda suke ƙetare iyaka Allah, su ƙirƙiri nasu hukuncin daban ba wanda Allah ya ba. To wanda ya ce ba zai ci kan da aka yanka da sunan Allah ba, to wannan ya yi zama ɗan ta'adda kenan, ya ƙirƙiri abin da Allah bai abin nan. Kun ga ya musu bagari ne ga ya mai muna zuwa. To alhamdulillah, nan za a kwana dama kan su muni ko wa zaru zahirar ismi wa batina, ko? To kaga kenan
A kashe barkoki da ba.
Sai ai ta hauka ana cewa kitabu wa sunna, kitabu wa sunna, kuma a zo ai ta kirkiro dokokin da ba su da asali a Alqur'ani, ba su da asali a hadisi, ko? Yanzu dan Allah da Annabi, mutumin da yake kar a ci yankan wani musulmi, to sai aka zo aka ba kai za ka mai tambaya ba, kawai ka ƙyale shi, wannan Allah ne zai tambaye shi. Zo ka je Da za a yanka abin nan fa an ambaci sunan Allah aka yanka, kuma wanda yanka musulmi ne. To kai ga tambayar da Allah ya baka: wa malakum alla takulu mimma dhikra smullahi alaihi. Me ya same ku? Wace hujja gare ka kai da ba za ka ci abin da aka yanka da sunan Allah ba? Wace hujja zai baka? Ko zai ba Allah kenan? Allah ne ke tambaya. Kaga kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce kawai la yadilluna ne bi ahwa'i, son zuciya ne. In mutum ya sa son zuciya ko yana da ilimi sai ya bata, ya saki ilimin ya bi ra'ayi, ya bi son zuciya. Abin da ke faruwa kenan yanzu. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
To insha Allah kenan nan za a kwana kan wadaru zahirar ismi, za a tashi baɗin Allah ya kai mu, da fatan Allah kuma ya kai mu ɗin lafiya.
Amin.
Allah ya kai mu baɗi lafiya, kamar yadda muka ga an rihe wannan bana da bara da sauran shekarun da suka wuce, to Allah ya sa mu ga na baɗin ma da baɗuɗuwan da za su zo nan gaba.
Amin. Amin.
Allah ya karɓi ayyukanmu.
Amin.
Allah ya gafarta zunubanmu.
Amin.
Allah ya kyauta ƙarshenmu. Allah ya ba mu cika da imani. A malaman da suka ɗau tsawon lokacin watan nan suna ta gabatar da wannan karatu, da malam mai jan baki da mai fassarawa yana bayani, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Abinda aka faɗi daidai Allah ya ninka sakamako.
Amin.
Wanda kuma aka samu kuskure dan Alkur'ani wuya gare, to Allah ya yafe ya karɓa haka nan.
Amin.
Kuma ya ganar yadda ba za a ƙara yin kuskuren ba.
Amin.
Allah ya gafarta dukkan zunubanmu.
Amin.
Masu zuwa kuma a kewaye a saurara, to abinda aka ji Allah ya amfanar da mu da shi. Abinda Alkur'ani yake kiran mu mu yi, Allah ya ba mu ikon yi.
Amin.
Abinda Alkur'ani yake jan kunnen mu yana cewa kar mu yi, Allah ya sa mu kiyaye shi.
Amin.
Allah ya ba mu ikon bin Alkur'ani sau da kafa.
Amin.
Eh, to saboda fitinoni na duniya, kun ga wasu ma wai sunan su, wasu sun ce su ne ahlus sunna zalla. Kenan kowa ba sunna yake bi ba, su suke bi. Wani kuma sun ce su kuma ɗan mabiya Qur'ani. To wani musulmi ne ba mabiyin Qur'ani ba? Ko dai?
Suna cewa Sallah.
Eh? Ko Qur'ani, mabiya Qur'ani zalla. To waye ba mabiyin Qur'ani ba? Oh, wato su zalla ko ba gaurayi da wani. Allah ya kiyaye mu da zallan azaba.
Amin.
To alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya gafarta mana, ya gafarta ma dukkan magabatan mu, kuma Allah ya kyauta ƙarshen mu, ya ba mu cika da imani. Masu bukatu duka Allah ya biya musu, ko sun faɗi ko ba su faɗi ba. Masu damuwoyi Allah ya yaye musu, ko sun faɗi ko ba su faɗi ba. Wanda suke da mamata suna buƙatar addu'a gare su, Allah ya gafarta musu, ko sun faɗi ko ba su faɗi ba.
Amin.
Shakundum shehin mu mai wannan zawiya ta asali, Shehu Malam Musa, Allah ya gafarta mashi.
Amin.
Allah ya lulluɓe shi da rahama.
Amin.
Lalle da ana dawowa, in ya dawo to lalle da murna ta yi yawa ƙwarai da gaske. Dan duk wani wanda yake ma ayi ma addini hidima, to abin da yake fata ko ya tafi da ya ga cewa abin yana nunnunka yadda ya bari, ba a ruwa ana cewa a Allah sarki, kaga nan da nan malam ke kaza ke kaza ke kaza, yanzu ina ka gashi gashi nan, kaga wannan ai ba a ji daɗi ba kenan. Wato amma mutum ya tafi, a ce da dawowa zai yi ma, in ya dawo sai ya ce ai ba nan ba ne, a ce ai nan ne gaba aka ci gaba aka samu. Allah ya lulluɓe shi da rahama.
Amin.
Allah ya sa suna tare da masoyansu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma Allah ya ban mu a turbar su, ya kuma sa mu cika da imani har mu tadda su, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙasa tamu da ke tangal-tangal, Allah ka kiyaye mu, ka ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Duk wani ta'addanci da zai shigo daga waje ko daga ciki, Allah ka mana maganin shi.
Amin.
Masu zunguro shi, Allah kai mana maganin su, ko na ciki ko na waje.
Amin.
Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Ko da mana dukkan fitina.
Amin.
Albarka Alqur'ani, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yana jin ai sai addu'a ko?
Iri da kuma su ta shi ko da cikin minti 3.
To.
Zai fa'ida sosai.
Wannan wani sabon maudu'i ne ai daban ko? Eh?
Ko ya ne?
Ai tunda
Insha Allah. Ko da ba a tsawaita.
Gara dai sittin Shawwal din.
To.
Amma idi ai ba dogon wani dogon karatu ne kuma. Ko? Wasu sabon mawdu'ai ne guda biyu malam yake ta ai magana kansu. To da dai yanzu daga nan ba inda za mu, to shikenan. To yanzu mun ce za mu je Kamfawal mu rihe wani karatun na Malam Yusuf, za mu shiga Bagari mu rihe guda biyu. To ai kaga yanzu sai dai a abin nan ko?
Ƙwarai.
In dai Ramadan dai, in aka kammala Ramadan, Yana da kyau bayan Idi, bayan ranar Idi, daga nan har watan Shawwal ya ƙare, mutum ya samu ya azumi guda shida na nafila. Nafila ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya yi watan Ramadan, ya azumci Ramadan, kuma ya je ya yi wannan guda shida ɗin, Allah zai rubuta mai kamar ya shekara cif cif yana azumi, bai taɓa shan ruwa ko rana ɗaya ba. Saboda Allah yana ninka sakamako 10 ne. Ramadan ka yi wata guda, sai Allah ya ninka ma kamar ka yi azumin wata 10. To in kai wannan kwana shida ɗin kuma, sai Allah ya baka kamar ka yi kwana 60. Kaga an haɗa shekara guda kenan. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama Ramadana wa atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamid dahri. Ma'ana siyamid dahri, kamar kullum azumi kake kenan. In baɗi ma kai Ramadan ka ƙara yi, kaga wannan shekara in kai ta yi a iya rayuwarka, kamar haka mutu azumi kake kenan ko. Yana da kyau a mai da hankali a ci wannan garaɓasa, kada kasala. Duk da yake za mu shiga cikin rana, mun fara shiga Ramadan ɗin ma yanzu ya fara duka, to ba mu amma dai a ɗan lallaɓa dai a yi haka nan dai, ai ba zai gagara ba insha Allah. Abinda za a samu ɗin ya fi wahalar da za a sha yawa. Ya iyakar wahalar iyakar ta ɗan taƙi ne kaɗan, alhairin da ke ciki kuma bai da iyaka. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. In kuma an tashi ranar Idi, in ta zo, ana so a fita ana zikirin Allah, ana kabarbari. Sannan zaka tafi Idi, ba tafiya za ana fira kai ai kaza kaza kaza, a tafi ana Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. In ka je ka zauna kan liman ya zo, ba a yin nafila, sai ka sa da ka kawai ka zauna. Yawwa, in kuma liman ya zo ya kabbara sallah, to zaka tashi kai ma ka kabbara sallah. Sauran kabbarorin da ake yi, ta farko kadai ake ɗaga hannu, sauran duk ba a ɗaga hannu, sai dai a ta kabbara kawai. Ta ga wasu na ta haka ana Allahu akbar, Allahu akbar. To ba haka ake ba. In dai ta farkon nan kai kabbara harama ta isa. Yawwa, sauran kuma ta raka'a ta biyu ma ba ma ɗaga hannu. To haka ake yi, a yi wannan raka'a biyu a kammala, a yi sallama, mutum kuma ya tsaya ya saurari huɗubar liman, jan kunne ne da bayanai na halin da ake ciki da abin da ya kamata a saurara. Ba daidai ba ne a gama sallar Idi mutum ya ce shi ba zai tsaya saurari huɗuba ba, yana sauri, to ya bar alkhairi mai yawa. Kuma in ya tashi dawowa, ana so ya dawo ta hanyar da ba ita ya je ba. Haka manzo Allah yake yi. Kuma a wannan wunin ana son ziyartar juna da yin ayyuka na alkhairai da shafa kan maraya da taimakon gajiyayyu dai da sauransu. Ga zakar fidda kai kuma, tun kan ka tafi Idi ake son ka fidda ka ba da. Wanda ya fidda kafin ya tafi Idi ya ba da, to zakka fidda kai ce cikakka. Wanda ko sai da aka dawo Idi sannan ya ba da, to ya dai sauke laifi, amma sadaka shi, fidda kai shi sadaka ce kamar sauran sadakoki, ba ta da daraja irin ta fidda kai. Yau wato wannan haka shi ne. Kuma ana iya fiddawa tun yau ko gobe ko jibi. In ya rage Idi ya rage kwana 2 ko kwana 3, ana iya fiddawa a ba mabukaci, dan shi ma in ya gyaggyara safiyar sallah, yadda wanda ya bashi zai hito da gyararren abinci, shi ma sai ya gyaro nashi ranar sallah ɗin ko. Amma an ka ba mutum masara ko dawa safiyar sallah, ai dai ya aje, ko yaushe zai gyaro ta, ko nika zai yi ma, masu nikan ma yau ba su yi, suna sallah ko, kaga ba yau za ta ciwu ba kenan. To ba lahin an rage Idi gobe ko jibi a hidda a ba mabukata. To Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana muwafaka. Addu'o'in da muka yi, Allah ya amsa.
Amin.
Dai Allah ya amfane mu da shi.
Amin.
Fatiha, salatul Fatih.
Amin.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا.
آمين.
دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر.
آمين. آمين.
واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وهمومنا.
وعلمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا.
آمين.
وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار.
آمين.
Allah, bayan da kake yanta a wannan wata daga kowace azaba, Allah ka sa muna ciki.
آمين.
Alkhairan da kake ba bayan ka, Allah ya sa mu samu kaso mafi tsoka.
آمين.
Gafarta mu bayan ka da kake, Allah ya sa duk mun shi, Allah ka sa duk mun shige ciki.
آمين.
Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sirri Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan taftahu lana biha abwab ar-ridha wat taysir, tughliqu anna biha abwab ash-sharri wat ta'sir, wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna maulana fa ni'mal mawla wa ni'man nasir.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. To yan kwamitin tafsiri wai za su tsaya ko? Ba mu faɗe su ba, masu yan kwamiti da masu kulawa da tafsirin da masu ba da gudunmawoyi, Allah ya saka musu da alheri. Duk wanda ya sa wata gudunmawa wajen gudanar karatun, Allah ya saka musu da alheri. Masu yi yau da kullum, Allah ya biya su. Kowa dan Allah yake, Allah kuma ya biya kowa da irin abin da ya aikata, ya ninninka alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ai ba wanda zai ƙara addu'a akwai? Ga ina mana Ali? Ai sai ɓoye ne ya lahe can kaman bismillah ya addu'a. Eh, to yayi. Amin sai na
Fatiha da salatul fatiha.
Ai a dan taƙaice taƙaice haka ne mu yi a gurguje. Amin. Amin.
Ƙara samun babban nasara, an kashe shugaba wannan Isra'ila. Sura ɗayan shi ma Allah ya mana magani. A samun ci nasara, a ƙara taimakon su da addu'a, a ƙara taimakon su da addu'a. Allah ya taimake mu.
Fatiha da salatin Fatiha. Fatiha da salatin Fatiha. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا.
Ga gwani nan wani fatiha da salatul fatiha.